To Salaha, Allah ya albarkace ki ya albarkaci aurenki. Abubakar, ga Salaha. Addini ya yadda ka zauna da ita a ko'ina, matarka ce. Ka je ka yi haƙurin zama da ita saboda ka san makauniya ce.
Hajiya, insha Allah za ku same ni mai riƙon amana da gaskiya. Ko kaɗan Saliha ba za ta yi fushi da ni ba. Za ta ba ku labarin irin hidiman da zan mata.
Hajiya, ki gafarta mini dukkan laifin da na miki. Zan tafi ɗakin mijina mai bautar Ubangiji. Kash, sai dai garin da na aure ba kusa da ku ba ne. Ban san ranar haɗuwata da ku ba. Ina mai neman gafararki da dukkan abin da ya faru.
Komai Salaha. Allah ya albarkace ki. Na yafe miki, ban yi tsammanin kin ɓata ma kowa a gidan nan ba.
Abubakar, gidan naka ba falo ne? Na ga daga tsakar gida sai ɗaki.
Ai na gaya miki, gidana ba falo. Gidana ba irin naku ba ne. Anya Salaha, za ki jure zaman aure da ni kuwa?
Ni ce ya kamata na yi maka wannan tambayan. Saboda abin da ka gaya min a baya, ba shi na zo na tarar a gidanka ba. Ko lokacin da kake gaya min maganganun nan, baka cikin hankalinka ne?
Shi fa makaho tun da ba gani yake ba, ba jin kunyan sakar zance yake ba. Anya, za ki jure zaman aure da ni kuwa? Tun kafin tafiya ta yi nisa, gwanda mu sannai.
Igiyar aurena tana hannunka. Kai ne mijina. A matsayina na makauniya. Sai abin da ka gani.
Kai kuma me ka zo kana ta fushi, kana ta huci, sai ka ce wani kumurci? Wai ma ina ka shiga ne kwana biyu muna ta neman ka?
Abokaina, ku yi haƙuri. Na yi aure ne matata ta tare ban sanar da ku ba. Yanzu haka tana gari, na shigo da ita gida. Ta ma ɓata min rai ne ko gana na fito haka. Wai yanda take tunanin za ta same ni?
Ba haka ta same ni ba.
Yanzu saboda Allah ka je har gari ka yi aure ba mu sani ba, sai dai kawai ka zo da mata ka ce ka yi aure?
Abin mamaki baya karewa a duniya. Dole ba za ta samu abin da take so a wurinka ba, saboda mu kanmu mun riga mun san halinka.
Amma ya kuka ƙare da Malam Dogara?
Na san zai neme ni.
Ya zazzo kuwa, amma ya kamata ka je ku warware.
Har yanzu ina da kuɗi. Zan je in same shi mu gama.
Gaskiya ya kamata.
Har yanzu kin ƙi bani dama na gabatar da kaina a wurin iyayenki.
Mace ba ta zaɓar wa kanta mijin da za ta aura, har sai ta yi bincike a kansa. Ina so ka ɗan bani lokaci na yi tunani a kanka.
Yanzu ke kina nufin har yanzu baki gama bincike a kaina ba? Kina nufin har yanzu baki gama sanin ko ni wane ne ba?
Haba Bukar, yaushe muka haɗu da kai har da zan san halinka? Ina so ka bani lokaci na nutsu na tabbatar da abin da kake faɗa min gaskiya ne. Kafin kai, maza da yawa sun zo gurina da son su ga sun aure ni. Amma daga baya sai na gano cewa ba wai suna so na ba ne domin Allah. Suna so na ne domin wani burinsu. So suke su ga sun aure ni sun mallaki dukiyar mahaifina. Shi ya sa kawai kaga nake maka haka, amma ba wai don ba na son ka ba.
Babban burina a rayuwana shine in ga na aure ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki sosai. Ba ruwana da dukiyar mahaifinki, domin ni ma ina da rufin asirina. Burina a rayuwana shine in ga na sa ki a farin cikin da baki taɓa yin irin shi a rayuwarki ba.
Abin da ban taɓa tunani ba, shi na zo na tarar. Na yi nadamar aurenka Abubakar. Ka min alƙawari a baya, ka ce idan ka aure ni, zan kasance cikin jin daɗi. Sai ga shi na zo na samu saɓanin haka.
Saliha, abokina ne Musa ya zo da matarsa Hanne suka ziyarce mu. Abokina, ka yi haƙuri, na ma laifi, ban sanar da kai irin halin da matata take ciki ba.
Kamar yaya halin da matarka take ciki, Abubakar?
Ka gane mana me yake nufi. So yake ya faɗa ma cewa matar shi makauniya ce ba ta gani.
To ai ba wani abu ba ne, Abubakar. Idan mutum mai gani ya auri makauniya. Kuma ni dai shawarar da nake so na baka a nan shine ka riƙe matarka bisa amana, domin ka baro da ita daga wani gari, ta bar iyayenta, ƴan uwanta da kuma abokanan arziki. Ka kawo ta nan, don Allah ka riƙe ta bisa gaskiya da kuma amana. Ke kuma Salaha, ki ba aurenki, ki riƙe mijinki hannu biyu bisa ƙa'ida addinin Musulunci. Sannan kuma ga matata nan Hannatu, za ku za ta rinka zuwa ku riƙa yin zumunci.
Ni kuma shawarar da nake so na baka, Abubakar, wallahi tallahi ka riƙe matarka amana, saboda duk mace da ta riga ta baro garin iyayenta ta biyo ka garin ku ba ƙaramin son ka take yi wallahi.
Gaskiya ne, Hanne, na gode.
Na gode, ni ma haka nake so na ji.
Ikon Allah. Ke kuma yaushe aka kawo ki gidan nan?
Wane ne kai da zaka shigo mana gida haka ba sallama?
Ni ne Malam Dogara. Ni ne nake da iko da gidan nan. Na samu labarin Abubakar ya dawo, shine na zo in karɓi kuɗin haya na.
Abubakar ce min yayi nan gidansa ne, bai ce min gidan haya ba ne. Gashi ka yi rashin sa'a ka zo baya nan.
To ina so idan ya dawo ki gaya masa. Yayi maza maza ya same ni a gida. Kuma idan zai zo ya zo min da kuɗi na. Idan yana so ya ci gaba da zama a gidan nan. Kina ji da kyau? To shikenan. Na tafi.
Wai ku har yanzu ba ku tantance wacce za ta maye gurbin Saliha ba ne a cikin ku? Ku tuna fa, dama ce ta same ku. Kar ku yi wasa da daman ku. Kar ku zama taron tsintsiya ba shara.
Ba fa kowa ba ne ya jawo mana wannan mujadalan face mahaifinmu. Saboda ya fi fifita Salaha a kanmu. Ya mai da mu tamkar ba 'ya'yansa ba. Ni dai fa, amma ban san koko ba. Domin na fahimci baya so mu zo kusa da shi. To a yau Allah ya mai rasuwa. Ita kuma Salaha tana can gidan mijinta ta makance ba ma gani take yi ba. Saboda haka ina jawo hankalinku da ni ya cancanta da maye gurbin Salaha, amma fa ba ɗaya daga cikin ku ba.
Ƙarya kike yi, wallahi ƙarya kike yi Jamila. Akan wani dalili zaki ce mu bar ki ki maye gurbin Salaha? Kin manta ke ma da sauran guntun kashi a jikinki? Na sani babanmu baya son mu zo kusa da shi mu raɓe shi, amma duk ke ce kika jawo mana, domin ke ce sanadi. So nawa babanmu yana kama ki kina yi masa sata? In cancanta ake nema, ni ya kamata in maye gurbin kujerar Salaha amma ba ke ba.
Ah, ya ishe ku haka, ya isa, ya isa, ya ishe ku haka, ya ishe ku haka. In wannan abun ba za a sai a yi shi tsakani da Allah ba, to kowa a raba dukiyar nan, kowa a bashi kasansa.
Ke, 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 ke. Gyara kalamanki. Ku kuma a suwaye, kare a gudun layya. Ke har mahaifin ya rasu da bakin cikin ke rasu saboda irin abin da kike kuntata mishi, maganganu irin na rashin kunya. Ke har kin isa kice zaki mai gurbin Salaha? Ai mai gurbin Salaha. Sai ni Ruqayya.
A raba a wani fa a raba gadon nan, kowa ta riƙe kasanta, kowa ya san
To wallahi ba ku isa ba, wallahi ni zan buɗe murbin gurbin Salaha.
Allah ku dakata, ni ba na son irin wannan surutu.
Me ke nufi? Me ke nan?
Ke kayyade da zuciya ke yake babu imani ko mulƙalar zaratin a ce ke zaki mallaki kujeran Saliha a gidan nan, kowa sai ya gane kuskurensa a gidan nan.
Ba ke kika yi sanadiyyar makancewan Saliha ba? Dan kawai zaki mallaki gurbinta. Maganar banza, maganar wofi.
To, ku fita ku ba mu guri da Allah. Ku fita.
Za ku wata kuma mu je ne ko za ku tsaya kuna jin mutane?
Ni fa gaskiya fara
Tabɗi. Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ni fa Rakiya ce za su ce ta maye gurbin Saliha. Don ita ce ba ta da laifi makamancin irin namu. Idan makantan Saliha ne, za a iya cewa kishi ne kawai irin namu na 'yan ubanci. Kun ga ya kamata lalle mu san meye abin yi. Don wallahi in har muka saki, Rakiya ce za su baiwa wannan kujera. Ya fa kamata mu nemi mafita tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Ƙwarai kuwa, na fahimci haka. Amma mecece shawararku? Don kuwa idan har muka bari Rakiya ta gaji kujerar Saliha, to kun gani mu ne a hannu. Saboda haka gwara mu san mafita.
Ai kawai ku nan jinku nake yi. Ai in cancanta ne da dacewa to ba wanda ya wuce ni. Saboda duk wannan surutun da kuke kawai jinku nake, ai ni ce na dace da hau wannan kujerar. Ko? Dariya na baku?
Ha? Sosai kuwa.
Dacewa ake nema kuma an samu, ni ce na dace na hau wannan kujerar.
Kina nufin ke kika cancanci da wannan kujerar?
Tabɗija.
Kuma cire tunanin ni ce za a ɗora ni a kujerar Saliha in maye gurbinta. Kaf cikin kunnen ina da kundin sirri wanda ba ku san da shi ba akan Alhaji Kawu. Amma na bari ne a cikin zuciyata sai ɗan wani lokaci. Dukkanmu nan ƴan uwa ne, ciki ɗaya muke. Ya kamata a ce mun zauna muna shawarwarin abin da zai taimake mu ne, ba wannan maganan ba.
Gaskiya ne maganan ki. Ya kamata a yanzu hakan nan mu san me muke ciki.
Gaskiya ne. To yanzu me abin yi?
Hajiya, wani shawara ne na yi. Na ce yaran nan maimakon su ta faɗa da junansu a kan kowa shi yake so ya zauna a kujera, to me zai hana ni in hau wannan kujera? Kin ga sai in tattara dukiyar nan baki ɗaya na riƙe. Lura da dukiyar nan kafin yaran nan kowa ya mallaki hankalin kansa, sai a raba dukiyar nan kowa ya huta. Ko?
Alhaji kenan. To yaran nan da kake ganin sun fi ka sanin kuɗi. Kuma ni abin da nake gaya maka a nan gurin, in suka fuskanci kana da wata manufa akan dukiyarsu, gaskiya ni na san halinsu, za su iya kawar da mutum akai. Saboda kai kana musu kallon biri, su suna maka kallon ayaba.
Lafiya. Hajiya, ina ganin kin manta da sharri na ko?
Me? Ni kwa na san sharrinka.
To abin da na aikata a baya har yanzu akan ina nan yadda nake, ban canja ba. Kuma samun zaman lafiyan kowa a gidan nan in haukan kujeran nan. In ba haka ba, kin san abin da zai biyo baya. Wannan shawara ya rage naki.
Gashi.
Ka yi sa'a sun cika. Ka tsallake rijiya da baya wallahi. Sai dai kuma ka yi aure baka sanar da ni ba, balantana dan kawo ma wani dan gudunmuwa.
Malam Dogara kenan. Wannan aure dai na yi shi ne kawai a cikin sirri. Aure ne na rufin asiri.
Ai auren yana da amfani. Sai dai kuma na ga matar taka makauniya ce, amma kuma da ganin yanayinta yar babban gida ce duk yadda aka yi.
Haka ne Malam Dogara. Wannan aure da na yi auren jari ne. Domin duk wata akwai abin da ake bani dan na kula da ita.
Eh?
Nan ba da daɗewa ba zan yi gidana in Allah ya yarda.
Wato yanzu kana nufin in ka tashi ka bar gidan shikenan kuma na yi asaran kuɗin da nake samu a hannunka?
Kuma ya rage naka. Allah kuma ba da baya da ba.
Komai na duniya haƙuri ake yi, Salaha. Me ke faruwa? Na ga jijjiginki a mace.
Ina cikin baƙin ciki, ina tausaya wa kaina. Na yi aure ne don na samu kwanciyar hankali, ashe yanzu ne na faɗa cikin ƙangin wahala. Abubakar baya kyauta min a zamantakewar mu ta aure. Anya na dace da mijin da na aura kuwa?
Ai tun ranar da na zo na ganki, na ji tausayinki ya kama ni. Don na riga na san dole haka sai ya kasance. Ni dai abin da zan faɗa miki, ki yi haƙuri Salaha, wata rana za ki samu sauƙi.
Hanne, na tambaye ki mana. Don Allah ki gaya min halin da mijina yake da shi, wanda ya sa ranar da kika fara ganina kika tausaya min.
Ai in gaya miki.
Yaushe na auro ki har da za fara koyar da ke munafunci? To daga yanzu zan fara nuna miki irin halayyata. Wannan shine irin halayya na.
Kai dai ina baka shawara. Duk abin da Abubakar zai yi, kar ka kuskura ka ba shi shawara. Dan na san halinka.
Dole in gaya masa gaskiya domin shi ne zaman tare da kuma amintaka. Yaya zai auro yarinya ya rinka zaluntar ta? Kuma ina gani na shiru.
Duk abin da kuke yi ina jin ku. Masu zaman banza munafukai, wanda munafurci ba abin da kuke yi.
Dan mun faɗa maka gaskiya, da kai muke zama mu kashe wando. Ka auro makauniyar mata kana ta cutar da ita, ba za a faɗa ma gaskiya ba kenan.
Wai kai me ka taka ne? Akan muna gaya ma gaskiya sai abin ya koma cin mutunci kuma?
To daga yau mun ja ma layi a cikin ba kai ba mu.
Sai me kuke bani? Kowa ya karbutan gabansa.
Ba da rabu da shi. Rabu da shi.
Shashashu munafukai.
Gaskiya Abubakar yana da baƙin hali. Ka auro mata makauniya ka zo ka rinka azabtar da ita? Wannan wani irin rashin imani ne, da me wannan abun yayi kama?
Ni da na je na ga baiwar Allah nan, wallahi tallahi na fi kowa jin tausayinta.
In ban da rashin sanin darajar aboki, daga faɗa maka gaskiya sai ka ɗau hannu ka kwaɗa ma Audu mari. Amma wallahi ni na ji zafin marin.
Nasiha za ku dinga mai, ko Allah zai sa ya ji. Saboda shi halin shi kenan, sai dai Allah ya yaye mai. Nasiha da ku dinga mai, kai ma ka daina damuwa, ka kwantar da hankalinka.
Sala!
Me yake haka har yanzu baki je kin kwanta ba?
Ina cikin damuwa. Ina jin matsanancin yunwa. Ba zan iya bacci ba idan ban ci abinci ba. Ka taimaka min ka sama min abin da zan ci. Wallahi jikina ɓari yake saboda yunwa.
Ke ba kika ce kina so ki san irin halayyata. A wannan bakin daren a ina zan nema miki abinci ki ci? Kawai ki haƙuri sai zuwa da safe. Tashi ki shigo ɗaki in za ki kwanta, tun ba ki kwanta wani na shiga.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. A'a, sannun ku da zuwa. Salaha, ga 'yan wanki sun zo.
To, Samira ne? Ina Ruƙayya?
Gaskiya. Bari in fitan ba ku wuri. Sannun ku.
Bismillah. Ku zauna mana.
Ba zama.
To.
Ba sai mun zauna ba ma, daga tsaye za mu iya maganan da za mu.
Ya su Hajiya da kawu?
Lafiya.
To sannun ku.
Na ga ban ga alamar daɗi a cikin ki.
Domin daɗi. Ba ruwana da daɗi. Ni burina kawai na faranta wa mijina. Ya zancen cire wacce ya ta cancanta ta hau kujerata? Ina fatan dai kun zaɓa a cikin ku.
Har yanzu duk cikinmu ba wacce ta maye gurbin ki Saliha, saboda har yanzu kanmu bai haɗu ba. Gaba ɗaya muna muhawara a tsakaninmu.
To ya kamata kuwa ku gaggauta zaɓa, ku haɗa kanku. Idan ba ku yi da gaske ba, kawu ne zai hau kan dukiyar mahaifinmu, kuma ba ku isa ku yi komai ba.
Allah sarki Saliha. Mu kam dama abin da ya kama gidanki kenan. Saboda muna so ki gaya mana wace ke tafi cancanta da dukiyar mahaifinmu. Domin kanmu har yanzu ya ƙi haɗuwa.
Salaha, kin ga da kin ba su shawara. Kun kusan ni ce hankali na ya fi kusa da irin naki. Kin ga ya kamata ki ba su shawara da su janye su bar mun wannan kujerar na maye gurbin ki.
Allah baki isa ba gaibu. To, ni na fi cancanta da wannan kujerar gwara ma duk ku haƙura ku bar mun.
To, ni dai yanzu ba abin da zan ce. Sai dai in ce ku je ku yi shawara da junanku. Ku cire wacce ta kamata ku ɗora.
Mun gode da shawaranki. Mun za mu koma.
To shikenan. Dan Allah ku miƙa saƙon gaisuwa na ga Hajiya da
Za dai su ji.
Abubakar, ashe baka da mutunci ba mu sani ba? Me nufinka akan dukiyarmu? Kama cire zuciyarka akan tattalin arzikinmu.
Haba Rukayya. Dukiyar ku. Ni dai ina nan tsaye akan alƙawarin da muke da ku.
Ƙarya kake yi, bakin munafiki. Daga yau mun yanke duk wani alƙawari da yake tsakaninmu da kai. Saliha kuma matarka ce, ka riga ka aure ta. In ka ga dama ka ci da ita, in ka ga dama ka ɗauke ta ka je ka sai da ita. Babu abin da ya shafe mu, wannan kuma ruwanka ne.
Ban gane abin da kuke nufi ba, kuna ta jifa na da munanan maganganu.
Ai dama ba za ka taɓa gane me muke nufi ba ai, har sai Hajiya ta kira ka ta yaga ma rigar mutunci kafin za ka gane me muke nufi.
Bakin munafiki kawai, azzali. To aka za ka gane. Albashi dai ba za a ƙara ba kawai.
To, na tara ku ne a nan domin ku zama shaida. Kuma ku yi haƙuri, kowa tasa tana zuwa, amma daga yanzu da nake maganan nan, na sauka a kan muƙamin kujerata ta ofis. Saliha ita za ta riƙe kujera. Saliha.
Na'am baba.
Na baki wannan muƙami, ki riƙe wannan kujera tawa ta dukiyata, kuma ki riƙe da kyau, domin ke ce za ki iya riƙe min wannan dukiya tawa ki kai ni ga gaci. Na baki amana.
Alhaji, wannan wace irin magana kake faɗanta? Gaskiya ban ji daɗin irin wannan maganganun da kake faɗa ba. Wani ya sa ragamar arziki na ɗora Salaha a kai. Wannan wani irin magana ne? Su ba a haifar su kai ba, ko ba 'ya'yanka ba ne? In ba 'ya'yanka ba ne, ga yamin ubansu.
Ki dube mu riɗa riɗa dukan mu, mu huɗu ke kika haife mu. Ita Saliha ina uwarta a gidan nan, amma shikenan sai a tattara gaba ɗaya dukiyar a mallaka mata. Eh, wannan ai rashin adalci ne gaskiya, ni ba a mun adalci ba wallahi a gidan.
Ki min shiru in gama mishi, ka gaya min ubansu. In ya so sai in je gun shi suwa shi ma ya ɗora su. Ka san ka kunna wutan bala'i a cikin gidan nan? Gara ma tun wuri ka warware, bari in gaya maka, wannan ba zance ba ne.
Haba Ruƙayya, ko za ki yi wannan maganan ki bari sai bayan idon baba, amma ba baba yana
A ke dakata. Ja bakin ki kin shiru, ba a mun adalci ba, kuma dole ne ya nuna ba a mun adalci ba. Dan right ɗina.
To duk ƙarya kuke yi. Da irin wannan karan tsayen naku zan ɗauki dukiya ta in ɗora ku akan hanya arziki? Ai ba karan hauka ne ya cije ni ba. Wannan yarinya tana da riƙon amana, kuma ta san abin da take yi, kuma ta yi karatu mai zurfi da za ta iya riƙe dukiya fiye da ƙawama.
Haba baba, haba baba, ya za ka ciwa idan muna neman wani abu buƙatar mu ta tashi
Mu zo mu samu Salaha. Ita Salaha wace ce da za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Eh, da me tafi mu da har za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Wallahi talla ba wata Salaha da zan zo in samu. Umma, kina nan da ranki a cikin gidan nan a dinga mana irin wannan abu?
Ina raye sarai, so ike yafi ƙarfi na kuma bai isa ba.
Ai wallahi ba zai yiwu ba. Idan ina da damuwa sai na je na samu wata Salaha kafin in gaya mata damuwa na? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. In ina da matsala ta, ni na san hanyar da zan bi in magance damuwata, amma ba sai na je na samu wata Salaha ba. Bikin banza.
A baya ni shawarar da nake so in bayar a nan, ina roƙonka ka gyara zamantakewan 'ya'yanka. Kar ka yarda ka kunna wutar da ruwa ba zai iya kashe ta ba. Kuma wannan abu da kawai Saliha ba gata ka mata ba, ka raba kan 'ya'yanka ne. Shi ne ce bari in ba da shawara, kuma na san da fatan za ka duba al'amarin nan.
Oh, kai ma da abin da ka zo kenan? To, in ku ruwa bai kashe wuta ba, ai wata wutar ta kashe wata wutar ko? Saboda haka babu abin da zai faru, ba abin da ya dame ka. In ka ga za ka iya gani ka gani, in ba za ka iya ba kar ka min wannan magana. In kuma zuga su za ka yi, su tafi gidanka ka je ka zuga su.
Allah ya huci zuciyarka yaya.
Amin, amin.
Ni zan koma.
Sai an jima.
Abba.
Saliha.
Ina ganin maganar da kawu ya faɗa gaskiya ne. Ba za ka iya janye wannan mukami da ka bani ba? Kada ya jawo min matsala tsakanina da 'yan uwana.
Yaron wanka da Saliha.
Na'am.
Kar ku sake ji kin ɗaga wannan magana. Yadda na riga na ɗauki wannan matsayi na baki, lokaci ne ya yi. Ke mai riƙon amana ce a gare ni. Kuma dukkan wannan magana da kike faɗa kar in sake ji kin faɗe ta. Alheri ka yar a baya ne ka tsinta a gaba, kin yar a baya yanzu tsintar kike yi. Saboda haka na riga na gama da wannan, kuma ba matsalar da za ta same ki game da 'yan uwanki muddin zuciyarki mai kyau ce.
Na gode. Allah ya huci zuciyar Abu.
Ka dubi irin hukuncin da Alhaji ya yanke.
To ni abin da zan faɗa miki Hajiya, sai dai ki haƙuri. Mijinki ya kasance daga cikin mutane wanda suka tafka kuskure da ya ɗora Saliha akan 'ya'yanki. Don haka wannan abu shauran ya rage naki. Ke kika san abin da zaki.
Wani irin ma dacewa ne a nan gurin. Ni Alhaji shawara nake so, wace hanya zan bi ne? Kaga in aka bari a haka ya cuci yaran nan.
Haka ne. Hajiya, mijinki ya kasance ɗan uwana ne, amma na lura mugun mutum ne.
Na haƙiƙa kuwa.
Don haka duk abin da na faɗa in shi kika bi shine zai kai margacin nasara gaba ɗaya.
To ba ni shawarar.
Shine shawara in kin amince da abin da zan faɗa miki.
Na amince, na amince mana.
To shikenan.
Haba, haba, banda Alhaji ya raina mu a cikin gidan nan, ya mai da mu tamkar ba 'ya'yan shi ba ne a cikin gidan nan, ya zai dinga mana haka? Kawai ya raina mana hankali ne a cikin gidan nan.
Ai da wannan ɗanyen hukuncin da baba yake, da kawai koran mu yayi ma a gidan wallahi.
Ai ba ku sani ba, wallahi inda baba zai sami iko, wallahi ba zai taɓa bari mu gaje shi ba, domin kwata-kwata baya ji a jikinsa cewa mu 'ya'yansa ne.
Tun ba yau ba na faɗa muku, Allah ya ba mu mugun uba, wanda baya so ya ga mun ci gaba. Kullum ba shi da magana sai Salaha Salaha. Mu ba 'ya'ya ba ne? Wallahi ba za mu barta ta samu sakat ba, ba za mu barta ta huta ba a rayuwanta. In ba haka ba muna cikin wani hali.
Wannan gaskiya A mun fahimta.
Fahimta haka ba.
Ya kamata ku sa ma zuciyarku salama. Bai kamata ku dinga irin waɗannan maganganun ba. Alhaji shi yake da wannan dukiyar, shi yake da ikon ya ɗora duk wacce ya ga dama a kai. Dan ya ɗora ni, ina roƙonku da ku kasance masu biyayya a gare shi. Wallahi idan kuka yi masa biyayya, wallahi zai muku abin da ya fi nawa. Ni ‘yar uwarku ce, ina ba ku shawara, ina kuma roƙonku.
Kin ga wannan magana da kike da lasifika kika ɗauka kika je masallaci kika yi wannan magana, da ya fi miki daraja da mutunci da ki tsaya kina ɓata lokacin ki a nan wurin.
Ba damuwa, na san ko ba yau ba zai muku rana.
Mun ji Ustaz.
Mai jala, kigiri na zuwa na wajenki, because company naku kaya wanda kuna yi shi, good, ya yi kyau sosai sosai. Muna cewa mu da ku mu join hand, mu haɗa hannu don mu yi business together. Domin kigiri mutane mu a can Yunata, ibi Enugu, Mahia, duka wajen suna so da naka suna so ka nak mana. Sai dai ku yi haƙuri Hausa na mu small small. Make we do business together with you. That's why I come. Shine na zuwa nan.
A misali, mun tanadi kuɗi miliyan 150 don yin hurɗar kasuwanci da ku. Kuma mun ji daɗin irin kayan da aka ba mu cikin rahusa. Ba abin da za mu ce sai da Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci.
Kar ku damu. Wannan ai ba wani abu ba ne. Idan tafiya ta yi nisa, a sannu a hankali za ku fahimci ko ni wace ce. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Thank you very much. Mun gode sosai, mun gode. Good.
Ina ganin mun gama.
Shikenan.
Na sallame.
Thank you. Mun gode. Sai mun gani a wani lokaci. Muna jira kawai. Thank you very much.
Wa ya baki ikon shigowa ofis ɗin nan? A gurin wa kika nemi izini?
Kan uba, ki har kin isa in zan shigo ofis ɗin nan sai na nemi izinin ki? Ai ba dukiyar ubanki ba ne ke kaɗai, ni ma dukiyar ubana ne. Don ya ɗora ki gadi? Wallahi ba ki isa in zan shigo nan sai na nemi izinin ki ba. Banzar bazara irin ki.
Ni ce banzan bazara?
Ba ne kawo ba. Na zo ne ki bani naira miliyan 1.5. Akwai abin da zan yi da su.
Ga naira miliyan 1.5.
Kamare
Ai ke ce banzan bazara.
Wallahi marin nan da kika mun sai ya zama miki babban kuskure a rayuwarki. Ni sai na yi sanadin zuwan ki lahira.
Fice min daga ofis. Daga ofis.
Hello, assalamu alaikum.
Jamila ce.
Wace Jamila?
Ƙanwar Salaha.
Oh, ce ‘yar uwata ce.
Ba tare da ɓata lokaci ba. Na kira ka ne don na gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Ni fa son ka nake yi, kuma da aure.
So kuma? Kamar yaya kina so na? Kar fa ki manta fa, yayarki nake nema fa zan aura fa.
Eh, na sani, amma dai ai bai haramta ba, tunda baka aure ta ba.
Ke to dakata da Allah. Wait, excuse me. Tsaya, bari in faɗa miki to daga yau sai yau. Kar ki ƙara zuwa min da irin wannan magana. Ni ba irin wa'annan mazan ba ne, kin gane ko? Wanda zaka je ka nemi ya ka zago ka nemi kuma wayin kanwa. To ni ba na irin wannan rayuwa. Kin gane
Kaga, ni fa ina baka shawara ne, ka amince, saboda bana so ka kasance cikin masu asara.
ko? Wait, tsaya. Wait, wait, tsaya, dakata da Allah, respect yourself. Kin gane ko? Ba na son irin wayannan abubuwan. Kar ki ƙara kiran wayana ki zo min da irin wannan magana. In ke ƙara kiran wayana kika zo min da irin wannan magana, zan faɗa ma Salaha na faɗa miki.
A? To ka faɗa mata mana, sai me? Ai ni bana jin tsoronta. Allah ya kyauta.
Wawiya kawai, ba san abin da take ba. Salaha, yau rana ce ta farin ciki a gare ni. Domin yau ne na tabbatar da gaskiyar da duk abubuwan da ake faɗa ma a baya akan ki ba gaskiya ba ne. Na tabbatar kuma na gaskata da yau ne kika ansa sunanki Salaha. Kuma ina mai miƙa godiya ga Allah da ya tabbatar min da wannan lokacin a yanzu. Kuma na gode mai ke ma da kika bani dama har kika saurari na fahimci haka.
Wani labari aka gaya maka a kaina wanda har kake tunanin ban amsa sunana Salaha ba?
Labari ne ya same ni. Gashi sunanki Salaha, amma ba ki da wani hali sai jijji da kai, da girman kai, da nuna isa. Amma kuma ɗan wannan lokacin da kika bani, sai na ga ashe ba haka halin ki yake ba.
Haka lamarin yake. A lokacin da kake tafiya, za ka hango dutse daga nesa. Kana kusantarsa, shi ma yana kusantar ka. A lokacin da ka nisance shi, shi ma zai nisance ka. Mutane da dama sukan yanke hukunci a kaina. Alhalin ba su san ni ba, ba su zauna da ni ba ballantana su san rayuwata.
Da farko dai ni suna na Buka, amma wasu suna kira na Abubakar Sadiq. Na daɗe ina so in sanar da ke sirrin da ke zuciyana, amma saboda waccan magana sai na kasa. Amma sai da na tabbatar da cewa a yanzu na zama gwarzon namiji akan soyayyarki. Zan iya yin komai a kanki.
Ya yi kyau, ka ci gaba da kusantata. Ka san kusanta yakan ƙara soyayya. Wata rana za ka samu karɓuwa a gurina. A irin wannan lokacin za ka dinga zuwa gurina, ka san saboda yanayin aiki.
Kar ki damu. Mu zauna mu hira.
Ai wallahi ƙarya ne. Wannan ma rainin wayo ne. Kina tsaye? Wai kina tsaye kamar Saliha ta ɗaga hannu ta gaura miki mari? In ni ce wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ita a wannan
Ai gara basa ta samu da ni ce a cikin ofis ɗin nan he na yi raga-raga da shegiya.
To ai gudun jin ku nake yi. Idan da ni ce wallahi a cikin ofis ɗin nan ɗauko 'yan daba zan yi su yi ƙasa-ƙasa da ita. Wallahi sai ta raina kanta.
Ke, zo nan.
Idan kika sake marinta bakin aurenki. Duk mari ɗaya saki uku ne.
Alhaji, wannan wani irin magana ma kake faɗa akan wannan yarinyar ne kake gaya min cewa idan na mare ta saki uku?
Tabbas.
Wato ban da daraja kenan a idonka da ni da ƴaƴana har guda huɗu ka ce min wani wai in na mare ta a bakin aure na?
Wannan yarinyar ta fi aurenki daraja. Ta fi 'ya'yanki daraja.
Wannan zance ne wanda i shafe ka, amma an tai ba daidai ba dole a mata.
Wannan karikitan banzan da kika ɗebo kika zuba, wadda duk kun zuba ido ni in mutu ku gaji kuɗi.
Gado kan ko ka mutu ko kana raye, in dai gado ne dole su ci, saboda a cikinka suka fito.
To bari in gaya miki, wannan 'ya'yan naki karikitan ba zan taɓa yadda in bar su su wulaƙanta wannan yarinyar ba. Domin wannan yarinyar ita ce take riƙe da ni, take riƙe da kuma. To ba zan yadda ba a wulaƙanta ta ina gani, ba ku isa ba. To ke Rakiya, menene za ki yi da ₦500,000 kika tafi gurin Saliha kika je za ki karɓa? Waye ya tura ki?
Baba, ba ₦500,000 ta je nema gurina ba, miliyan 1.5 ta je nema gurina. Dan na hana ta sai ta hau min rashin kunya a cikin ofis ɗina, shine ni kuma na ga ba zan iya jurewa ba na mamma. Dukiya ba ta son almabazzaranci. Saboda haka abin da ne mata ya yi daidai.
Gaskenki, wannan tabbas kin kyauta.
Idan yarinya tana da buƙata ta bari sai na dawo gida ta gaya min damuwarta. Idan damuwarta ya kai a yi mata magani sai a yi mata, idan bai kai ba zan bayar ba.
Abin da kika yi na ji daɗi, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kuma wannan dukiya ai amana aka baki, kuma kin riƙe amana. Allah ya miki albarka.
Na gode baba.
Daga yau sai yau kada in sake ganin wata yarinya ta taka ofis domin zuwa karɓar kuɗi.
Salaha, na je ofis ban same ki ba, ashe kin taho gida. To na zo ne in ja kunnen ki, ki kama kanki. Kar ki ga abubuwan da kike aikata a gidan nan ina ƙyale ki. Na riga na san Alhaji ba yin kansa ba ne, kin bugo kaye ne akan shi.
Dakata Hajiya. Ki fita daga kicin ɗin nan idan kina son kanki da arziki. Dama shi mutunci madara ce, idan an zubar ba a taɓa kwashewa. Babban burinki da ke da 'ya'yanki ku yi sama da faɗi da dukiyan Alhaji, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ai kuma ƙarya kike. Yau Alhaji ya faɗi ya mutu. Ka san ki ɗan ƙanƙani ne, ni da ƴaƴana mu muke da dukiyan Alhaji. Wannan baƙin cikin sai dai ki mutu da shi. Saboda Saboda ke kaɗai ce ƙwallin ƙwal. Ba ki da ɗan uwa, kuma ki sa a cikin zuciyarki lokaci ƙanƙani ya rage. Ki bar ofis ɗin Alhaji.
Babu wanda ya isa ya min wani abu, saboda ina tare da Allahn da ya halicce ni. Mutuwa? Za ku iya mutuwa ku bar ni, wannan daga Allah ne. Hello? Na'am, ya kake? Kana ina ne? Bukar, ina son ganin ka ne. Ya za a yi? To shikenan, sai ka zo. Ina jiran ka.
Murtala, ni za ka mara? Ai wallahi da ka mare ni ko da ka gwammace ka cusa halinka a wuta. Ka ji ka kawai, ‘'ya'yanka biyar kana fiffita ɗaya a cikinsu. Mare ka ga ikon Allah.
Amma wai me yake faruwa ne yau a wai nan wai cikin wai gidanku ne? Ina ta jin muryar Alhaji da Hajiya tana ta ɗaga murya, ko lafiya kuwa?
An mare ki.
Ai wallahi da ka san ka mare ni, wallahi da ka san ka mare ni, ka ji ka kawai.
Ke idan masifa ma ta zo nan gidan ba ni kaɗai za ta shafa ba, da ke da 'ya'yanki, wanda ba za ta shafa ba a gidan nan sai wa? Sai Saliha.
Ita Salihan waye gaya maka baiwar Allah ce? Allah kaɗai isan bawan Allah. Yau ka daina cewa ta baiwar Allah, su sauran ba bayin Allah ba ne ko kuma ba haifarsu aka yi ba ko kuma aka haife su ba ne.
Ke sa'a ma kika wallahi da na mare ki, abin da na niyya ya fi marin.
Me yasa baka aikata ba?
Mara kunyar banza.
Ke mari fa nake ji. Haba, ai bai kamata a ce Alhaji ya dinga ɗaukar hannu yana maran Hajiya haka har sau biyu ba.
Ni kamara, ni kamara, ai wallahi da ka san kamare ni, ni kamara, wallahi Allah.
Ni da na ɗauka irin ɗan rikicin family ne saboda yana nuna shi yana son ki, ƴaƴan su suna jan haushi, ita ma tana jan haushi. Ashe duk abin ba haka ba ne. Shi Alhaji shi yake haddasa irin wannan fitinan da kanshi a nan cikin dai gidan shi. Bai kamata ba.
Wannan hayaniyar da kake ji ba a kan kowa ake yin sa ba, sai a kaina. Hajiya da 'ya'yanta sun sa ni a gaba. Da za ta samu dama, na tabbata za ta iya kashe ni.
Dole ne ki fuskanci irin wannan matsala. Domin mahaifinki ya fi son ki a cikin 'ya'yansa gabaki ɗaya.
Me yasa ya fi so na? Bayan dukanmu 'ya'yansa ne.
Ko manzon Allah ya faɗa, in kana da 'ya'ya ko sun kai 40 ne, dole a cikin su sai ka samu wani guda ɗaya wanda ka fi so. Kuma in dai aka fi son ka dama aka in dai mahaifinka nuna ma irin wannan abin, sai ka ga 'yan uwanka sun tsane ka. In ba wasa ba har da matan iyayenka ma sai ga duk sun tsane ka. To haƙuri zaki ci gaba da yi, kin ji.
Dole zai fi so na, saboda ina masa biyayya. Da sauran 'yan uwana ba su mishi. Na san akan wannan ne za su tsane ni. Yanzu zaman gidan ya dame ni. Wallahi farin ciki na in ganni a ɗakin mijina mai aure shine babban burina.
Kar ki damu.
Baba.
Na'am Saliha.
Mun samu
Ƙarin kasuwa.
To.
Ghana, Nijar da Kamaru. Sa'annan mun samu ƙarin wata kasuwar a Northern Sudan. Ci gaban kasuwancinmu a cikin makonni 3 da suka shige, kaga mun samu kashi 55%. Kuma mun daɗa samun ci gaba a wannan makon. Kaga a wannan makon mun samu kashi 85%.
Saliha, to ai ko ni ban taɓa samun kasuwanci irin naki ba. Kuma don haka Saliha na ɗauke ki na ɗora ki akan dukiyar nan. Kin ga gashi Allah ya miki ƙashin arziki. Don haka ki ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari. Saliha, duk da haka zan yi miki wata kyauta